Gargaɗi ne dai mai ba Shugaba Tinubu shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya yi, na cewa wajibi ne Najeriya ta kare mulkin dimokuraɗiyya da take tafiya a kai, tare da cewa ita kaɗai ce ƙasa tilo da ta rage a yankin Sahel da ke kan tsarin. Nuhu Ribadu ya bayyana haka ne a Abuja yayin wani taron masu ruwa da tsaki kan daƙile barazanar rikice-rikice a arewacin Najeriya. Jaridar Punch ta rawaito shi na bayyana damuwa da yadda aka gaza samun ɗorewar siyasa, kana juyin mulki ya zama ruwan dare a yankin na Sahel. Kalaman nasa sun zo ne a daidai lokacin da ake samun ƙaruwar ƙasashen da juyin mulki ke faruwa, musamman a yankin Afirka ta Yamma, inda hakan ya faru a ƙasashe irin su Mali, Burkina Faso, Nijar da kuma Chadi. Sai dai tsohon shugaban hukumar na EFCC mai yaƙi da yi wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa ya ce duk da irin matsalolin tsaro da tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta, ta ci gaba da kasancewa a kan turbar dimokuraɗiyya wadda fararen hula ke jagoranta. Ya ƙara da yin gargaɗin cewa duk wani mutum ko wata ƙungiya da ke ƙoƙarin tayar da fitina da hana zaman lafiya, gwamnati za ta ɗauki matakin da ya dace a kan shi. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.